ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan majalisi ko wuri na hutuba da muke tunasar da juna a irin wannan rana ta Juma'a. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa mu dace. Satin da ya gabata, kamar yadda na faɗa, muna tunasar da juna akan abin da ya shafi kasuwanci da 'yan kasuwa daga cikin magabata, wanda muka tsaya akan batu na irin nau'in kasuwancin da magabatanmu suka yi, wanda su ne na farko annabawa a cikin wannan al'umma ko kuma a halittar da Allah ya gabaki ɗaya babu kamar annabawa. To su ma suna da sana'o'i da suka yi don su rayu da wato da izza, su rayu cikin yadda Allah yake so a rayu, kuma wannan bai hana musu matsayinsu ba. In ba a manta ba, wancan satin muka bayani irin nau'in sana'a ta shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa ya yi kasuwanci irin na tafiye-tafiye, siyo kaya a sara, ya kuma yi kiwo, wanda dama a shimfiɗa mun faɗa cewa nau'i kala biyu shi ake kira hirfa, sana'a, ko dai ya zama tijara ko kuma sana'ar da mutum zai yi a biya shi lada. Annabawa da yawa da mun lissafa sana'o'insu, irin su Annabi Isa muka ce likita ne kamar yadda malamai suka faɗa. Annabi Adamu ya yi noma, Annabi Nuhu ya yi kafinta, irin su Annabi Dawuda makeri ne, irin su Annabi Yusuf ma shi ma'aikacin gwamnati ne kamar yadda Alƙur'ani ya nuna haka, ya yi minista a wani lokaci a ƙasar Misra. To har dai muka zo ga abin da ya shafi aya ta Alƙur'ani da take kwaɗaitarwa a kan abin da ya shafi kasuwanci, musamman ayat da muka kawo ta suratul Juma'a, Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Cewa ya ku wayanda kuka yi imani, idan aka kira sallah ranar Juma'a, to fas'au ila dhikrillah, ku tafi zuwa ambatan Allah. To nan ambatan Allah ana nufin sallah. Kuma malamai sun fassara as-sa'i hina saboda kalma ce muhtamala. Shin sauri za a yi? Saboda as-sa'i a Larabci yana ɗaukar ma'anar sauri sauri kamar gudu gudu. To haka ake kira idan an kira sallah a fella a guje a tafi masallaci. Sai malaman tafsiri suka ce ba haka ake nufi ba, domin a shi wannan addini baya junansa, shashinsa baya warware shashi. Alkur'ani baya warware Alkur'ani, kuma sunna ba ta warware sunna. Abinda ake nufi da as-sa'yu a nan almashi, tafiya. Domin in ka ce a yi sauri, a yi gudu a zo masallaci, to shi kuma wannan ya saba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yake faɗa a hadisansa masu albarka. Ɗaya daga ciki yake cewa: iza uqimatus sala fa'atuha wa antum tumshun. Idan an kira sallah, ku taho kuna masu tafiya. Wala ta'tuha wa antum tas'aun, kar ku zo kuna gudu gudu. Yace: fa ma adraktum fasallu, abin da kuka samu sai ku sallace shi, wa ma fatakum fa atimmu, abin da kuma kuka rasa sai ku cika. To wannan ma wata gaba ce da ya kamata, duk da ba akan haka muke tattaunawa, yawan tambayoyi da yake faruwa.
Cewa idan mutum ya samu wani ba'ari na sallah, to me ya kamata ya yi? Kamar ka zo kana sallah, ka zo kana so ka samu magariba, an tada sallar magariba, to mutum me ya kamata ya yi in ya samu raka'a wato biyun farko? A kaga ɗaya ta kubce masa kenan. To zai cika wato ɗayan nan ne da ya rasa, a zai rama ɗayan nan ne da ya rasa, ko zai cika wato kawai ɗaya ne a lissafinsa? Abinda nake nufi, kamar sallar magariba, kaga ana yin raka'a biyu ta farko a karatunsu a fili, sannan raka'a ɗaya ta ƙarshe ana yin karatu a ɓoye, kuma suratul Fatiha kawai ake karantawa. To a nan gurin mai raka'a farko za ka karanta karatu a bayyane kuma wato a Fatiha da sura, ko a'a za ka karanta abin da ya shafi wato za ka yi raka'a ƙarshe ne mara sura. To a nan gurin malamai sai suke saɓani. To amma duk sanda aka samu magana guda biyu, akan samu cewa akwai ƙauli raji, akwai kuma marju. Dole ɗaya ya fi ɗaya ƙarfi. A yanda abin yake shine, wa ma fatakum fa atimmu, abin da ya tsere muku cika. To akwai wata ruwaya da yake cewa wa ma fatakum fa aqdi. To ita ce wasu suka dogara, suka ce wai sai ka rama wannan wacce ta wato kubce maka ala hay'atiha, a bisa surar ta, ma'ana za ka yi karatun sura Fatiha da sura a bayyane, wanda galibin mutane haka suke. Kuma wannan ba shine abin da almuhaqqiquna suka tabbatar ba. Abinda ake nufi da fa'aqadi yana ɗaukar ma'anar fa'atinmu, ma'ana in ka samu raka'a biyun magariba, ina ba da misali akan ta ne, sai kai kiyasi akan ragowar salloli. Abin da ya kuce maka ɗin nan ala hayati ba shi zaka cika ba, a kai cikawa za ka yi a lissafin ka. Ka samu raka'a biyu yanzu, wacce za ka ciko, za ka ciko mai Fatiha ne, don manzo Allah ya yi fa'atinmu. Don kuma wani ya kawo wancan hadisin cewa ai gashi manzo Allah a wani ruwayar, wani lafazin ya ce fa'aqdi. Malamai suka ce alqada tana ɗaukan ma'anar itmam. Ta yaya ne? In ka koma Qur'ani sai ka gani Allah subhanahu wataala akan aikin haji ke cewa fa idza qadaytum manasikakum. Qadaytum, kaga atmamtum ake nufi, in kun gama aikin haji. Saboda haka cikawa, in kun cika aikin hajjin ku, to sai ku fadhkurullaha ka zikirkum aba'akum aw ashadda dhikra. Saboda haka dai abin da yake a ƙarƙashin wannan al'aqada tana ɗaukar ma'anar itmam. Da haka dai wannan raka'a ta ƙarshe da zaka cika a yadda take kai a wurinka, ba a yadda ta kubce maka ba. Saboda haka cikawa za ka yi, ba ramawa za ka yi. Wannan shine abin da ya fi dacewa, kuma shine in kai ka hau daidai sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Galibin magabata akan haka suke. To sai lafazi na biyu cewa wadar bai, kubar ciniki. To kaga wannan an yi hani akan cewa duk da asali akan ciniki halal ne, wa halallahu bai'a wa harrama riba, amma lokacin da aka kiran sallah a ranar Juma'a, to an haramta yin ciniki kowane irin nau'i ne, musamman kai masallacin da kake zuwa kake yin sallah. Saboda yawan masallatai, sai ka yi hukunci akan haka cewa ga inda kake sallah an kirawo sallah, to kar ka ci gaba da yin ciniki, ka dakata da wannan cinikin, domin in ka je kotun shari'a musulunci ma ana iya ɓata cinikin da aka yi shi lokacin aka yi kiran sallar Juma'a. Don haka an samu nahayi kenan, an hana ciniki lokacin kiran sallah. Amma Allah ya ce fa idza qudiyatis salatu, idan kun gama sallah, fantashiru fil ardi, to sai ku a ainihin wato watsu a cikin ƙasa, wabtagu min fadlillah, ku nema daga falalar Allah. Wanda aka ce nema daga falalar Allah, kowa ya gane abin da ake nufi, ana nufin a tafi nema kenan. Kamar yadda wacce aya take cewa akaruna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah. Dama an waye gari mutane, wa minkum marda, yakunu minkum marda, za su samu marasa lafiya wanda ba za su iya fita ba, wanda wannan rashin lafiya tana iya zama kala biyu, ko dai ta zama hissiya ce ko kuma ma'anawiya. To ana yin uzuri ne akan hissiya wacce take ta zahiri, amma marasa lafiyar zuciya wanda suke masu son cin banza ba da su ake ba. Wa'annan ana magana ne wanda ba zai iya ba, to shine kai wani ya ɗauka cewa an masa uzuri. Su saboda haka wannan ayar tana nuna cewa in an gama sallah mutane su tafi nema. To sai ya zamanto mun tsaya a daidai nan gurin cewa wato fantashiru fil ardi wabtagu, wannan umarni ne. To shine malamai suke cewa to.
An idar da sallar Juma'a, dole sai ya tafi neman kuɗinsa da ya saba yi, ko ya tafi ofis, ko ya tafi wajen sana'arsa, dole ne ko a'a ba komai? To shine malamai suka yi bayani gwargwadon yadda suke fahimta addini, ko ka ake cewa suna da asalin abin da suke fahimta addini a kai, wanda shi ma maganganu ne za ka iya cewa guda biyu ko uku, amma dai kowanne daga ciki za mu ɗan faɗa, amma a ƙarshe dai wanda ya fi rinjaye shi ne wanda za mu faɗa yanzu. A na farko, akwai malaman da suka ce wajibi ne idan an idar da sallah to mutum ya kama hanya ya tafi neman abincinsa, ba kamar yadda wasu ke ware ran Juma'a ta zama rana ce ta hutu a wurinsu ba, shi kenan an dawo daga masallaci sai mutum ya tafi sa gida ya zauna. Wasu malaman suna ganin kaya kama kamar kayi laifi saboda wannan aya. A wannan fahimtar aka suka fahimce ta. Dalili kuwa suna cewa al'amru lil wujub, duk sanda aka samu umarni yana hukunta abin ya zama wajibi ke. To wannan shine a hujjarsu. Sai dai kuma wasu daga cikin malamai suka ce a'a, ba haka ba ne, ai asali ma al'amru lil istihbab, shi an umarni tun farko ma halasti a mustahabbanci ke nuna. Wanda su ma kuma sai suka nuna mustahabi ne a tafi wato ai kasuwanci. To sai na uku kuma, wanda su ne suka fi ƙarfin magana, shine wanda suke cewa shi lokacin da aka samu al'amru ba'da nahi to yafidul asal. Idan an samu hani kuma aka zo aka samu umarni bayan hani, to shi hukuncin abin yana komawa ne dama asalin abin ne. Misali, Allah yake cewa wai za halaltum fasadu, idan kun gama aikin haji ku je ku yi farauta. To kaga ba wanda ya rubuta a cikin littafi ya ce dole ne idan mutum ya gama aikin haji daga cikin abin da zai na wajibi sai ya je ya yi farauta, ba wanda ya faɗa haka. Saboda mai asalin farauta kawai halasci yake nuna. To san haka duk sanda aka samu wani hani, kamar da Allah ya hana ciniki lokacin da aka yi kiran sallar Juma'a, to idan an yi da sallar Juma'a sai aka ce ku je ku yi ciniki, to wannan umarnin mai hukuncinsa? Sai suka ce yana komawa asalin hukuncin abin. To yanzu sai mu koma mai asalin hukuncin yin kasuwanci. Kasuwanci, malamai sun yi ittifaqi, siye da siyarwa ko sana'a hannu yana hukunta halasci. Asalinsa in za ka ba da haddinsa, tarifinsa, za ka bayar da shi a matsayin cewa wani abu ne da Musulunci ya halasta shi. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Saboda haka halas ne mutum ya ɗauki a cewa in aidar da sallah zai tafi je kasuwancinsa, wannan yi haka yayi halas. Sai dai akwai ɗan wani ɗan jan hankali ga shugabanni, kamar yadda na ji labari an sa wata rana irin ta Juma'a a wani garin cewa yanzu hutu ne. To har ma watakila ban san da yadda dokar take ba, amma dai shi halal mai nassi bai halasta ba ga shugaba ya taƙayyidinsa. Akwai abin da ake cewa a babin usul taƙayyidul mubah. Shugaba yana da iko, wani abu halal ne kawai, tunda halal ba ci aka ce in baka yi ba za ka yi laifi, ko kuma in kai za ka samu lada, wani abu ne wanda an halasta maka shi kai. Aka tsarifin sai yake ya danganta kuma daga abin da ya biyo baya na niyya wanda zai iya baka lada, ko kuma ya biyo baya na mummunan niyya da zai kuma sa maka zunubi a ciki. Amma asalinsa halal. To shi duk halal an yadda shugabanni suna iya taƙayyidin halal su hana yinsa saboda wata maslaha. To amma halal ɗin da ya zo da nassi, kamar ciniki, halal ne mai nassi, saboda haka bai halasta ba ga shugaba ya taƙayyidin halal ɗin da yake mai nassi. Cewa a tafi a je a yi kasuwanci ranar Juma'a bayan an idar da sallah, wannan halal ne kuma mai nassi. Saboda haka kawai sa doka ya ce ya hana a tafi a yi kaza, wataƙila ma za a ce ka yi laifi. Wannan kam in an yi haka an saba wa makasudi na malaman da suke bayani akan abin da ya shafi taqayyidul mubah. To wannan ayat dai a taƙaice tana kwaɗaitar da mu ita ma kan cewa a tafi aje a nemi na kai, sannan kuma a tara dukiya ba laifi ba ne, musamman ma idan muka koma ragowa hadisai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yaban mai tara dukiya ta hanya halal kuma ya zama mutumin kirki, yake cewa ni'mal mali salih li rajulin salih. Madalla, kai wannan abu yayi a ce dukiya Wato lafiyayya wadda aka neme ta ba ta hanyar algus ba ga mutumin kirki ta zo hannunsa. Wannan ko ya faɗa haka ne lokacin da yake gaya wa Amr ibn al-As. Wata rana Amr ibn al-As, kamar yadda ya zo daga Musa daga babansa Ali, yake cewa wata rana manzo Allah ya turo a ce mun na zo, ya ji Amr ibn al-As ya ce manzo Allah ya ce a ce in zo, in zo kuma in ɗauko takobi na, in ɗauko a riga ta silke ta yaƙi, in zo zai sa ni aiki. Ya ce sai na zo gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin yana alwala, sai ya ɗaga kai ya kalle ni, sai ya sunkuyar da kansa, sai yake cewa ya Amru, ba na sa ka wani aiki ba da a cikinsa za ka samu ganima kuma ka samu dukiya wato wacce take tsarkakakkiya? Sai ce ya Rasulullahi, ni na musulunta ba don dukiya ba, na musulunta ne don Allah kuma don in zama ina tare da kai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa to ai ba laifi ba ne, ni'mal malu salih li rajulin salih, ai ba laifi ba ne don mutum yana mutumin kirki kuma ya tara dukiya ta hanyar nagarta. To wannan duk yana nuna maka cewa ka tafi nema abu ne wanda yake mai kyau. Shi isa ma babban abin da ake jan hankali kawai a wajen irin wannan kwaɗaitarwar da ake yi shine mutum ya kula da niyyarsa. Domin kamar yadda aka rawaito daga Sa'id ibn Musayyib, wa ɗaya daga cikin ƙananan tabi'ai ke rawaito daga gurinsa, shi babba daga cikin tabi'ai, yake cewa ga abin da ya ji Sa'id ibn Musayyib na cewa waye wannan mai magana? Shine Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Shi yake cewa ya ji wato Sa'id ibn Musayyib yana cewa la khaira fi man la yajma'u al-mala min hillihi yakuffu bihi wajhahu 'anil nas wa yasil bihi rahimahu wa yu'ti minhu haqqahu. Yace babu alkhairi duk wannan kwadaitawar da aka yi mutumin da zai tafi neman duniya, neman dukiya, amma ba da ɗaya cikin waɗannan niyoyin ba. Yace na farko dai babu alkhairi ga mutumin da baya tunanin ma ya tara dukiya, saboda kuskure ne ka zamanto baka tunanin yadda za ka yi ka ajiye abin da za ka kare kanka daga barin zuwa ka roƙi wani. Shine abin da yake faɗa, yake cewa man la yajma'ul mala, bai da alkhairi wanda baya nufin tara dukiya min hillihi, dukiyar ta hanya halal ɗinta, ya kuffu bihi wajhahu, wannan dukiyar zai amfani da ita wato wajen kare fuskarsa. Abin da yake nufi shine zubar da mutuncinsa, saboda lokacin da duk baka neman na kanka, to ƙarshen buƙata ta zo maka zaka tafi wajen wani ne ka ce ya maka. To shi kuma daga lokacin da ka tafi wajen wani ya maka, a tsari na izzatun nafsi ka zubar da mutuncinka. To kai niyyar neman dukiya don ka kare kanka daga barin zuwa ga wani. Sannan ya ce wa yasul bihi rahimahu, sannan ka nemi dukiya ka tara ta domin bukatun 'yan uwa, ka dinga sadar da zumunci. Yau nawa ne za ka ji an zo gidan rediyo ana cewa ɗan abin da bai taka kara ya karya ba, naira 10,000 ko 15,000, duk danginsa an rasa mai biya. To je ka nemo kuɗi ka ajiye, duk wanda ɗan uwanka ne ya zo yake wani abu ya fi ƙarfinsa, ka yi niyyar neman kuɗi don haka. In ka yi haka yana daga cikin abubuwan da ake so, ka nemi kuɗi don buƙatu na 'yan uwanka, ka sadar da zumunci, a dinga miƙawa nan, a miƙa nan, a miƙa can, kamar da yadda aka shirya. Duk wanda yake da wannan niyya kuma zai gani abin da Allah zai masa wajen yauƙaƙa dukiyarsa. Sannan kuma ya ce ka yi niyyar kuma neman kuɗi don lokacin da duk haƙƙin dukiya ya zo ka biya. Kamar yadda dama wannan shine asalin aƙidar sahabban manzon Allah. Za ka ji suna cewa zahaba a manzon Allah ya ce menene zahaba ahlud dusur bil ujur, suka zo suka kawo ƙara, ba wai dukiya suke kalla ba, a'a, haƙƙin da ake fitarwa dukiyar na sadaka, na zakka da ake yi, wanda kaga zakka ne ɗaya daga cikin arkanul Islam guda biyar, akwai zakka a ciki. Wataƙila kai baka taɓa yi ba, za ka so ka tara kuɗi ka ta juyawa, ka ta juyawa, don lokacin zakka yi kai ma ka shiga cikin sahun masu yin zakka. To sai zaman niyyar ka ta tara dukiya irin wannan ce, to wannan ake so. Yace amma duk wanda niyyarsa ba irin waɗannan ba ce, to wannan babu alkhairi a cikin neman duniyarsa, babu alkhairi a cikin tara kuɗin da yake yi. Kuma babban abu shine lokacin duk da ka zo za ka yi don wannan abun, to ka duba fuskar da take ta a halal, Ka nema daga halal, kamar yadda nan gaban Allah da kaɗan za mu ta bayani akan abin da ya shafi wanne ne ciniki na halal, wanne ne kuma cinikin da ba na halal ba. To wannan dai kaɗan daga cikin maganganun magabata. Haka ma wata rana shi ma Ata'u Ibn Ziyad yake cewa ya ji Sayyidina Umar yana yin wata wasiya ga al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana cewa alaikum bil jamali wal istisla. Yace ina yi muku wasiya ku Larabawan nan da yake dukiyarsu galibi raƙuma da shauransu, ya ce to ku riƙe raƙuma nan, kar ku bari su tarwatse, ku zamanto kuna tara dukiya, wal istisla, da kuma gyara dukiya, da gyara dukiya. Saboda in ka dakata mutane ba za ka iya kiyaye dukiya. Yanzu a cikin al'ummar mu sai ga an ce wai laifi ne, sai a riƙa cewa ka gani kaza ne ba da shi, amma wai dan an taba kaza ya zo yana cewa wani abu. A'a, kai mai dole sai ka ci banza, ka bari mana abin da ya niyya fi sabilillah ya baka, ba dan yana da shi kuma ka zo ka ce sai ka ci nasa ta ƙarfi. A'a, kai ma roki Allah ya baka. Wasu Allah habin fadlihi la tatamannu ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd. Kada ka ringa buri wani Allah ya bashi, kai ka ringa cewa shi kalli kaza ne da shi. A'a, yi ƙoƙari kai ka nemi naka, saboda shi a musulunci an umarce shi in kana da abu ka kiyaye shi. Al-istisla abu ne mai kyau. Yace wa iyyakum, ya ce sai na Umar, ya ce amma na hana da mutum kaula ahadukum, ɗayan ku ya ringa cewa la ubali, ni ba damuwa. Kaje ana zuga shi ana cewa ai shi ba ruwansa, ya ma banzatar da Allah ya bayar, amma duk ya banzatar da su. To kaga wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Kaga dai duk musulunci yana koya cewa an baka abu, lalle ka riƙe shi, ka inganta shi, ka kiyaye shi, kuma ka fitar masa da haƙƙinsa, kuma komai yawansa. Ba a yi wa mutum assessing akan yawan yawan abu. Kawai mutane sai su kalli mutum su dinga ganin kamar har da ma irin majalisar na cewa ya cire masa da lahira. A ina aka gaya maka haka? Ba inda aka faɗa haka. A ina ya ce? Ai matsalar kawai inda take shine ya zama dukiyar ko an tara ta ba ta hanyar halal ba, ko kuma ya zamanto an tara ta halal ɗin amma ba a fitar mata da haƙƙinta. To wannan shine ake ba da labarin wallazina yaknizuna zahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi azabin alim, cewa wanda suke tara dukiya maƙudai da dinare da azurfa, su ne dai wakilan dukiya ko a duniya ga baki ɗaya, har yanzu haka ake faɗa. Wanda ya tara su baya ciyarwa fi sabilillahi, to wannan a yi masa bishara da azaba mai raɗaɗi, yawma yuhma alaiha fi nari jahannama, ranar da za a dinga jujjuya shi a kanta a ranar alkiyama a cikin wutar jahannama, a ƙona jikinsa da ita, a ƙona kuma gyabbansa da haƙarƙarinsa da ita. To don haka dai wannan yana nuna maka maganganu irin na magabata wanda suke cewa lalle lalle abu ne mai kyau mutum ya zama yana da sana'ar da zai yi wacce zai kare wato rayuwarsa da ita. Shi yasa ake kawo wata magana a cikin wani littafi da ake cewa Islahul Ma na Ibn Abi Dunya. Ita ma wata ruwaya ce daga Safwan, yake cewa shi Safwan din yake cewa khaslatani, ya ce akwai ɗabi'u guda biyu, idza hafaztahuma, idan kai mutum ka kiyaye su, to wallahi wannan la tubali ba'dahuma, kada ka damu da komai ma bayan su. Yace ɗabi'a ta farko, wato addininka, wanda shine ma'adik, shine zai maka amfani a makomarka. Duk wata ɗabi'a da za ka yi ta wacce za ta kare addininka, ta kuma ɗaukaka ka a matsayinka na musulmi, ta sanya ka zama mai addini, wannan toshe kunnen ka rabu da mutane, je ka kai kayanka. Domin ko addinin ka ce za ka ɗabbaka yanzu 100% sai ka ji ana cewa ai ustazi ne, a rabu da shi, ka rabu da shi, wannan Ustaz sai ma abin da kai a majalisa abun wasa ana cewa Ustaz ai shi ne yanzu ce yanzu kaza. To duk wannan abu ne wanda yake idan ka yi kawai manta da mutane. Sannan sai ya ce na biyu, sannan abin da ya shafi wato a dukiyarka. To malam ya zo, za mu tsaya.